الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yau 24 ga watan Safar 1444, 21 ga watan tara a 2022.
Wayan ta haɗu.
A wannan masallaci mai albarka, masallacin da ake mai inkiya da masallacin marigayi Alhaji Abubakar Karundo da marigayi Alhaji Banga, duka waɗannan sun gabace mu, Allah ka cikin su, Allah ka ɗaya wasu, Allah ka raya gidajen su bayan su. Sauran da muke rayu, Allah ya sa mu cika da imani a wannan anguwa ko mai albarka ta Tudun Wada Yamma, kuma a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'a ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawa marigayi Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kansa, Allah ya taimaki shugabanta na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da shugabanni, Allah ya taimake su da wasu, Allah ya samu da shi. A mai irin na wannan zai duba shafi na 67, babi hadisi na 60 kuma har yanzu da bakwai, babi kuma at-targhibu fil muhafazati ala al-wudu'i wa tajdidihi. A wannan babi zai mana magana akan kwadaitarwa akan kiyaye alwala, ma'ana ya zama in son samu ne kullum kana da alwala. Gane ko jama'a? Idan alwalarka ta warware, ba sai lokacin sallah ba ka sake alwala. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bayan Allah, mutanen kirki a duniya sun samu daraja saboda riƙe alwala. Sannan wata tajdidihi, da sabunta alwala din, ma'ana ba sai lokacin sallah in samu ne lokaci na yau. عن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استقيموا ولن تحصوا، واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة، ولن يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. Wannan Thawban bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace lalle na ji ma'aiki, ila da aminci su tabbata a gare shi, ya ce: istaqimu, daidaita, amma walan tuhsu, Allah ya ce ba za ku iya daidaitan yadda ya kamata ba. Alima allam tuhsu fataba alaikum. Kaga Allah ne ya ce ai, amma Allah ya ce ya san ba za ku iya ba. Lokacin da manzon Allah ya kurkura da ya fito, sai sahabbai suka ce: ya aka kuma ganka da kurkura? Sai ya ce: shayyabat li Hudun wa akhawatuha. Ya ce ai suratu Hud da ƴan uwanta, wan nazi'ati gharqa, wal mursalati urfa, idha shamsu kuwirat, idha sama'u shaqqat, idha sama'u fatarat, ai su suka sa da kurkura. Ya aka yi manzon Allah ya fara kurkura? Allah ne ya saukar masa da aya: fastaqim kama umirta.
Tsaya daidai, kar ka wuce inda aka umarce ka, sai furfura kawai. Saboda tsayuwa ba wucewa ko kaɗan ba ƙaramin aiki ba ne. Ba ka ganin mai mata biyu haka Allah ya magana da shi, ce kafin ma a faɗi hukuncin ka ce: walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Matar ka biyu, matan ka uku, huɗu, ka daidaita son su da Allah ya ce ba za ka iya ba, in ji Allah ne ya ce ba za ka iya ba. Amma abin da ya hana ka kar ka yi zalunci, abin da ya hana ka shine zalunci kai, amma daidaita san su ha ba zai yiwu ba. Mun gane ko? To da Allah din ya san ba za mu iya daidaituwa yadda ya ce ba. Dukkan mun nan da ka gani ba wanda yake daidaita daidai. Ko ka ga mutum a wani waje yayi mai kyau, to aka ɗan yi wani kwana kuma sai ya gan shi ya karkace. Ashe sai rahamar Allah ne za ta tsirar da mu kai ko? Sai ya ce amma wa'alamu anna khayra a'malikum as-salah. Ku sani mafi alherin ayyukanku a duniya shine sallah. Yasa Umar dan Khattabi yana shugaban musulman duniya, sai rubuta wa gwamnoninsa cewa kada ku kuskura a yi wasa da sallah. Sai ya ce duk wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini. Duk wanda ya walakanta sallah, to duk abin da ba sallah ba zai iya walakantar da shi. Duk wanda ya walakantar da sallah zai iya walakantar da duk abin da ba sallah ba a cikin ayyukan musulunci. Walan yuhafiz ala alwudu'i illa mu'min, ba mai kiyaye alwala yayi ta da kyau da nitsuwa da bin ka'ida sai mumini.
Wannan hadisin Ibn Majah ya ruwato da isnadi ingantacce, Hakim ma haka, wa qala sahihun ala shartihima wala illata lahu siwa wa hum Abi Bilal al-Ash'ari. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahihihi min ghairi tariqi Abi Bilal wa qala fi awwalihi saddidu wa qaribu. Amma ɗaya riwaya ma'ana saddidu wa qaribu, ku tsaya daidai, ku matsanto, ku daidai inda aka ce ku daidaita abu. Amma sai aka ce wa'alamu anna khayra a'malikum as-salah, mafi ayyukan alheri da za ku yi dai a duniya shine sallah. Hadisi na 68, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam laula an ashqa ala ummati la amartuhum inda kulli salatin biwudu wa ma'a kulli wudu'in bisiwak. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce da ba dan kan na tsananta wa al'umma ta ba. Wannan ya nuna annabi baya tsananta wa al'umma kenan. Da ba dan kan na tsananta wa al'umma ta ba, la amartuhum inda kulli salatin bi wudu'in, da sai in ce kowace sallah in za a yi dole sai an sake alwala. Amma yanzu in za ka iya daga sallan asubahi za ka iya yin har sallan isha da alwalanka in tana nan ba komi, kaga ba tsananta ba kenan. Inda ce da ba dan kana tsananta musu ce sai an sake alwala a kowanne. Amma duk abin da ake karantawa mutane cewa a'a wani malami kaza, wani shehi kaza ya kwana 40 alwalansa bata warware ba, ko shekara 40, ka san wannan ai gata gata nan ku ne ko wani zai kwana 40 ba bayan gida, ba fitsari, ba hutu, haka kawai ba bacci. Jama'a wannan magana hankali ma zai kama ta? Duk wani walintakan mutum ya kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Ai babu ma kwatanci ko. To manzon Allah ma yana bacci, bacci ba yana warware alwala ba? Shi ya koyar da mutane da za a yi bawali, da za a yi kaza, ba suna kare alwala ba? To kaga wannan duk hira ce kawai. Amma Allah ya sa wasu suna da lafiya ne iya riƙe alwala da kyau. Wa ma'a kulli wudu'in bisiwakin, kuma da na umurce su kowace alwala in za su yi sai sun yi aswaki, amma ban yi haka ba dan kan na tsananta. Ma'ana in mutum ya kyautata ma kansa kenan. Wannan hadisi Ahmad ya rawaito bi isnadin hasan. At-targhibu fi siwaki wa ma jaa fi fadlihi. Akwai kwadaitarwa a cikin yin aswaki da abin da ya zo cikin falalan aswaki. Wani zai ce to makilin da brush ba, eh shi ma yana ciki, amma aswaki kuma shine yake da asalin falala din. Mun gane, kana iya kana da brush ɗinka kuma kana da aswakinka, duk kowanne yana da nashi rana. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin. Da ba dan kan na tsananta ma al'umma ta ba, da na umarce su da yin asuwaki a wajen kowace sallah. Ma'ana ma'a kulli salatin, kowace sallah in sun zo sai sun yi asuwaki. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito wal lafzu la wa Muslim illa annahu qala inda kulli salatin. Inda kulli salatin shine lokacin da annabi ya karanta wannan hadisin sai aka samu wasu sahabbai in sun zo sahu, sahabi ya ce ina ganin asuwakinsa a jikin kunnensa kamar yadda ɗayan ku yake ajiye alƙalami a jikin kunne. Ya ce wa kullama qama ila salati istaka, daga an zo ana kad qamati sala sai ya ɗan ƙara yin asuwaki kafin a yi sallah. Ma'ana shine shi kuma kenan me inda kulli salatin. Kaga inda kulli salatin lokacin sallah kenan, ma'a kulli salatin kuma ba sai dole an zo wajen sallah din ba. Mun gane abinda daɗi yake nuna mana shine ahammiya na aswaki jama'a. Wan Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahih illa annahu qala ma'al wudu'i inda kulli salati. Wata na umarce su da su dinga yin alwala a wurin kowace sallah. Hadisi na 70 daidai. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala as-siwaku matharatun lil fami mardatun lirabbi. Ammuna Aisha tace lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce yin aswaki matharatun lil fami, yana tsarkake baki jama'a. Ga ƙarfin haƙori, ga tsarkake baki, ga tsaftan baki, ga kyawun baki, ga jin daɗin baki, ga yardan Allah. Wa mardatun lirabbi, yana sa Allah ya yarda da bawa. Duk wanda yake aswaki Allah yana yarda da shi jama'a. Shi aswaki babban abu ne.
رواه النسائي وابن خزيمة وابن حبان في صحيحهما، ورواه البخاري معلقا مجزومة، وتعليقاته المجزومة صحيحة. وعن شريح ابن هاني قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ قالت: بالسواك. شريح ابن هاني ya ce na shiga wajen Aisha sai nace mata bari in tambaye ki da me manzon Allah yake farawa in ya shigo gida, ma'ana bayan assalamu alaikum. Tace ai annabi yabda'u bisiwaki, ma'ana yana farawa da aswaki ne in ya shiga gida. Ya kawo suka ce in yana aswaki ka annahu yatahawwa, kaman zai hararwa, domin in yana aswaki bayan haƙori da dasashi manzon Allah yana yi kuma hakan akan harce, don wani warin da kake ji din harce ne. Yau aswaki shi hada harce ake yi, ba wai kawai haƙorin ne kaɗai ba. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Ibn Majah. Hadisi na 72, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد أمرت بالسواك حتى ظننت أنه سينزل علي فيه قرآن أو وحي. عبد الله بن عباس يتي daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ce laqad umirtu bisiwaki, an umarce ni da aswaki. Waye umarce shi kenan? Ma'ana mala'ika Jibril ne ya umarce shi bayan Allah ya ba mala'ika Jibril umarnin ya umarci manzon Allah. Hatta zanantu annahu sayunzalu alayya fihi qur'an, sai da ne zaton za a sauko aya, za a sauko da ayar aswaki, aw wahayun, ko kuma za a sauko da wani wahayi, ma'ana na hadisul qudusi. Kun gane? Ma'ana saboda girman aswaki ana cewa manzon Allah kai aswaki fa, kai aswaki fa, kai aswaki. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa lafzuhu qala: laqad umirtu bis-siwaki hatta kashitu an yuha ilayya fihi shay'un. Ma'ana an mun umarni da idan ga yin aswaki sai da na ji tsoron kar ayi wahayi mutane na su kata su kasa yi. Wa ruwatuhu thiqat. Babi na gaba malam ya ce at-targhibu fi isbagil wudu'i wat tarhibu min tarkihi idha akhalla bi shay'in min al-qadar al-wajib. A wannan babi yana magana akan kwadaitarwa wajen cika alola, kyautata alola, yin alola yanda ya kamata, da tsoratar da mutane wajen barin yin hakan idza akalla bi shay'in, idan wani abu zai wofanta lokacin da kake alola, min al-qadar al-wajib, daga abun da wajibi ne sai an zo da shi in ana alwala, ma'ana ba na mustahabbi ba. Hadisi na 73, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ra'a rajulan lam yaghsil عقبيه فقال: ويل للأعقاب من النار. Abu Huraira ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ga wani mutum lam yaghsil aqibaihi, bai wanke dunduniyarsa ba. Dunduniya, ka san wani akwai dan faso, wani akwai tauri, eh zama bai wanke ta da kyau ba. Faqala: wailul lil aqabi minan nar, bone ya tabbata wa masu sakacin dunduniyarsu ba sa wanke ta da wuta ranar tashin alkiyama. Ma'ana wanda yake garaje wajen wanke kafa ya zo wanke dunduniya ba ta wanku ba ya bar wani waje, ranan sai a kawo wuta a kona wurin. Kaga ai damuwa ta faru ko? Allah ya kiyaye. Wa fi riwayatin anna Abu Hurairah ra'a qauman yatawadda'una, aka ce Abu Hurairah ne ga wasu mutane suna alwala minal mithara, ƙwaryar alwala, irin katon kwano da ake haɗuwa a yi alwala, katon kasko, katon kwano da ake alwala, matahara. Faƙala: asbigul wudu'a, ya ce ku kyautata alwala, ku cika alwala. Fa inni sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallama qala, don na ji baban Qasim, ma'ana in kiya ne na manzon Allah, shi yasa ya ce takannu bismi wala takannu bi kunyati, ko tasammu bismi, ku sa sunana amma kada ku yi alkunya da alkunya na. Haka manzon Allah ya faɗa, ma'ana kada wani a sa sunansa Abul Qasim. Me yasa manzon Allah ya hana wannan? Saboda idan manzon Allah yana tafiya in ka kira shi kace ya Abul Qasim, shi baya wayo ya ce na'am, sai ya wayo da jikinsa duka. To haka kawai wani wayanda ba musulmi, ya Abul Qasim, sai manzon Allah ya wayo sai ya ce ba kai Abul Qasim din ba, wancan nake nufi.
Kaga suna cutar da annabi kenan. Sai manzon Allah ya ce to kada wani ya a sa sunan shi, amma kada a alkunya da alkunyarsa. Ibn al-Qayyim ya ce to yanzu wannan maganar da manzon Allah ya faɗa, shin tana nan har yanzu ko ba ta nan? Wasu malamai suka ce tana nan, amma malamai da yawa suka ce ba ta nan. Daman illan saboda cutar da manzon Allah ne, yanzu ko baya nan. Mun gane? Da hakan an ce ma Abul Qasim kenan babu damuwa yanzu in ka sanya sunan ɗanka Qasim. Mun gane jama'a? Manzo Allah ya ce wailul lil aqabi minan nar aw wailul lil araqib minan nar. Al aqab shine dunduniya, amma al araqib shi kuma agara. Mun gane ko? Urqub, al araqib urqub guda, al araqib jam'i ne na urqub, wata urqub shine agara, amma shi kuma wancan shine dunduniya. Ka san agara ma na daga cikin wajen da yake hana ruwa ya shiga in mutum baya kula ba. Waza ga agarar su a matse take haka, sai zai wanke shaf shaf, sai ga can wani gefe bai samu ruwa ba. To duka wa'annan bone ya tabbata ga masu sakaci akan wannan. رواه مسلم بلفظ ويل للعراقيب من النار، ورواه البخاري بلفظ ويل للأعقاب من النار. وقد جمع المصنف بين لفظي البخاري ومسلم، ولذا قال الناجي في العجالة ليس بجيد. ورواه النسائي وابن ماجه. حديث نسب عند هدو. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى قوما أعقابهم تلوح فقال ويل للأعقاب من النار أسبغوا الوضوء. عبد الله بن عمرو ngane ko wasu ce shine dai Abdullahi bin Amr bin al-As, wannan sahabi da ya aure tun yana yaro ƙarami, ba irin dan uwan ba, dan uwan ɗayan ba. Domin shi da ɗansa shekara 13 ne tsakaninsu. Shi da ɗansa shekara 13 ne tsakaninsu. Kaga ya yi aure da wuri ko? Yanzu kuma wani shi da ɗansa ya kai shekara 30, kuma ɗansa na fari ne tsakaninsu ya kai shekara 30. Kasa akwai aiki ai. Ma shi shekara 13 ne tsakaninsa da ɗan shi na fari. Kaga wannan ai za su tashi kusan abokai ai. In shi gajere ne, ɗan dogo ne, ai nan gaba abin ta kai inda ta kai ko? Haka ake so. To sai ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ra'a qauman, annabi ya ga wasu mutane, wa aqabahum, diga digansu, dunduniyoyinsu, taluhu, tana bayyana. Ma'ana ga can gefen duk da ruwa, ga wani ɗan gefe a bayyane ba ruwa, shine ma'anan taluhu. Faqala wailul lil aqabi minan nar asbighul wudu'a, ku je ku cika alwala. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa lafz lahu wan Nasa'i wa Ibn Majah min Abdullah ibn Amr, rawahu al-Bukhari bi nahwi. At-targhib fi kalimatin yaquluhunna ba'da al-wudu'i. Wannan za a yi magana akan kwadaitarwa kalmomin da mutum zai faɗa bayan ya gama alwala. An Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. Wannan Umar ɗan Khattabi ya ce lalle manzon Allah ya ce ma minkum min ahadin, ba wani ne daga cikin ku al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya tawadda'u, zai alula, fa yablughu, ya kai makura wajen cika alwala yanda ake so. Mun gane? Au ko kuma a cewa fa yasbighul wudu'a, ya cika alwala yanda ake so da farillanta da sunnanta da mustahabbinta. Bayan ya gama sun mai ƙulu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. In ya faɗi wannan, illa futtihat lahu abwabul jannati samaniya, ƙofofin aljanna guda takwas ɗin nan sai wir sai a buɗe masa malam. Jama'a, wannan daraja ba ta kai inda ta kai ba. Aljanna ƙofofinta takwas ne malam. Akwai babul kazimin al-gaiza, akwai ƙofar masu haɗiye fishi, a tsokane shi ya danne.
To akwai ƙofa ta musamman zaka je ka shiga. Akwai kofan masu yin azumi, qalu laha Rayyan, ba ma shiga sai masu yin azumi ko daga sun shiga sai a kulle a ce iyaku ne. Don gane akwai kofan kaza, akwai kofofi guda takwas duka. To har da masu kyautata Allah su ma akwai nasu ƙofar. To wani yanzu ranar tashin alkiyama duka ƙofa takwas ɗin nan ana neman sa. Wani kuma yana nema ya samu ya shiga ta windo ma an ce ba zai shiga ba. Yi ta windo ma Allah za ce bai isa ba. Yadkhulu min ayyiha sha'a, duk ta wanda yake so sai ya shiga, an bashi dama mai kyautata alwala. Jama'a, kaga ai ba kuɗi ya bayar ba, ba jikinsa ne ya jijjiga ba, kyautata alwala sai a buɗe kofofin na a ce shiga ta wacce kaga dama. Su kuma masu wa'annan haɗiye fishi, bayan an gama komi kuma sai a ce to yanzu ga wasu matan hurul ini kuma ku zaɓi iya wanda suka muku. Yau kun gama zaɓa, ya ce to ai kayi haƙuri a duniya. Haƙuri babban abu ne fa jama'a, amma fa wahalarsa ya kai inda ya kai. Wahalan haƙuri girmansa ya kai inda ya kai. Amma duk wanda ya haƙuri, to shi in an je lahira ɗiba za a yi a bashi kawai. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ba irge, Allah zai ɗiba watsa mutum kawai. Kun gane ko? In kun shiga, in dan aljanna ma zai shiga aljanna, sai mala'iku sun jinjina masa akan haƙuri: salamun alaikum bima sabartum. Ci aminci ya tabbata a gare ku, gaskiya ku kun yi haƙuri. Jama'a, ka san kenan wanda bai da haƙuri ba aiki ya same shi ba. A yi haƙuri jama'a, Allah ya azurta mu da haƙuri. Rawahu Muslim, Abu Dawud wa Ibn Majah. Wa qala fa yuhsinu alwudu'a, a wannan riwayan ya kyautata alwala. Wa zada Abu Dawud summa yarfa'u tarfahu ila samai, sai dan daga, ba kai haka ake daga ba jama'a, haka ake ganin aka ce ya daga sama kana. Summa yaqulu fa dhakarahu. Rawahu Tirmidhi ka Abi Dawud wa zada Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Wato in ya faɗi wannan to zai shiga aljanna ta duk ƙofar da yake so. Allah ka mana wannan baiwa. At-targhibu fi raka'atayn ba'da al-wudu'i. Jama'a, akwai kwadaitarwa mutum in son samu ne in yayi alwala, in lokacin ya halatta ayi nafila, yayi nafila raka'a biyu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال: يا بلال، حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت دفن عليك بين يدي في الجنة. قال: ما عملت عملا أرجى عندي من أني لم أتطهر طهورا في ساعة من ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. Abu Hurairah ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Bilal, ya kira Bilal ya ce Bilal zo. Bilal inna ladanin annabi ne. Kun gane ko? Shi ba shi ne ladanin farko ba. Amma in mun zo babin kiran sallah za mu yi maganan Allah yadda take yana gaba ko? To ya ce manzon Allah ya ce ya kai Bilal, haddithni bi arja amalin amiltahu fil Islami. Ba ni labarin wani aiki da ka fi ƙaunan samun lada a wurin Allah da kai a musulunci. Jama'a, ko mu ina za a ritsa kan cikin ayyukan da kake ga kayi a tunaninka Allah ya fi karɓa, za ka iya cewa za ka iya kiran wani aiki saboda tsabar yadda ka san ka tsarkake niyyanka akan aikin. Ko ba ka ba jama'a? Kun ga haka yana faruwa ai. To fa inni sami'tu duffana alayka bayna yadayya fi na ji tap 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 din silifas ɗinka a gabana a gidan aljanna. Kun gane ko? To malamai suka ce ya za a yi Bilal a gaban manzon Allah a aljanna? Sai aka ce ba wucewa ba ne, kamar wato yana masa escort ne kenan. In yana gabansa ai kaga ba wuce shi, wanda in kana gaban mutum kana so ka kula me yake faruwa, wanda kake takawan a gabansa ai ya fi ka. Na fata mun gane. Amma kuma kai ma a wajensa ai mai daraja ne, wani bai sai samu wannan ba. Aka ce kai ne bai ne dai fil janna, ai girman ta kai girma nan ma ko. Amma jama'a, Bilal ba Balarabe ba fa, Bilal fa dan Sudan ne ko dan Ethiopia. In ka ce Sudan din da Ethiopian duk suna yaza, domin daɗin kusan duk ƙasashen haɗe suke wannan wajen, da Eritrea da Sudan din da Ethiopian, tunda duk dama suna da boda, duk kusan da ɗaya suke. Eritrea kama bai wuce 19 wani abu ma suka rabu da Ethiopia ba.
To kaga wasu na cewa asalinsa ɗan Sudan ne, wasu ɗan Ethiopia ne. Ala ayi halin da kaga bakar fata ne, ɗan Afirka. Amma ka ji ga saboda aiki ga takalminsa duk ba sunan wani Balarabe a gaban manzon Allah a gidan aljanna. Sai da manzon Allah ya tambaye shi, wai me kake yi ne? Yace to ma amiltu amalan arja indi, ni dai ban san wani aikin da nake fata Allah ya mun wannan kimar da zan ji ina gabanka a aljanna ba, min anni lam atatahhar tuhuran, ban taɓa yin wata alwala ba, fi sa'atin min lailin aw nahar, da daddare ko da rana, illa sallaitu bidhalika tuhur, sai na yi sallah da wannan alwala, ma kutiba li, abin da Allah ya kaddara mun, an usalli, in yi sallata. Ce ina ga da wannan, sai manzo Allah ya ce wannan ne, wannan ne, wannan ne. Kaga ba kuɗi ya bayar ba, ba aikin ƙarfi yayi ba, amma kuma Allah ya karɓi aikin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Himrana maula Uthman bin Affan annahu ra'a Uthman bin Affan radiyallahu anhu da'a bi wudu'in fa afraga ala yadayhi min ina'ihi فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوء هذا، ثم قال: من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Shi Humran bawa ne na Usman dan Affan. Yace annahu ra'a Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, shi ya ga Usman da idonsa, da'a bi wudu'in, ya ce a kawo masa ruwan alwala. Nace mana idan aka samu wudu'i da fataha na wawun, ruwan alwala, wudu'i da dhamma, alwalan kanta. Fa afraga ala yadayhi, sai Usman ya zuba akan hannayensa, min ina'ihi, daga wannan kwarya. Fa gasalahuma thalatha marrat, sai ya wanke hannayen sau uku. Ma'ana ana so ka wanke kenan ɗaya, ka wanke biyu, ka wanke uku. Summa adkhala yaminahu fil wudu'i, sai ya shigar da hannunsa cikin ruwan alwalan saboda ya riga ya wanke. Kaga a nan akwai tsafta kenan. Kada ka zuwa ka taba kaza, ka taba kaza, ka taba kaza, ka zurma hannu. Amma tun da sai da ya wanke hannayen, to zai iya sawa a cikin ruwa. Summa tamadmada, ya kuskura baki, wastan shaqa, ya shaƙa ruwa, wastan sara, ya face. Summa gasala wajahu salasan, sai ya wanke fiskan sama sau uku. Wa yadayhi ila almirfiqain, hannayensa zuwa marfiqi nan, salasan, sa uku. Summa masaha bi ra'sihi, yayi shafar kai. Summa gasala rijlaihi salasan, ya wanke kafofinsa sau uku. Summa qala, sai Sayyidina Usmanu ya ce, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yatawadda'u nahwa wudu'i hadha, yanda kuka ga na yi alolan nan, haka na ga annabi yana yi. Sun maƙala, ya sake ce musu bayan wannan, man tawadda nahwa wudu'i hadha, duk wanda ya alwala irin yanda nayin nan, sun masalla raka'atayn, ya je sallah raka'a biyu, la yuhaddisu fihi ma nafsuhu, ransa bata masa tunanin wani abun duniya ba. A nan rigima take ko? Raka'a biyu ka gama su, ranka bata tuna kuɗin makaranta ba, bata tuna yanzu kayi lodi jiranka ake ka tafi ba, baka tuna yau me za a dafa a gidan nan ba, baka tuna wane in an yi sallar ne yake jira zai kawo mun bashi ba, a gane ko? Baka tuna gonarka ba kaza ba, baka tuna komai na duniya ba. Jama'a, akwai wuya fa, wuyan fa ba kaɗan ba ne. Jama'a, yanzu waye zai iya sallah raka'a biyu bai tuno komai ba? Ai limamin da yake karatun ma a bayyanen ma sai ya dage. Eh, wani da je samu wani masallaci ana shirin alwala da rana, kawai zai bi su da zakka, kowa ya sha kuɗi, kira sallah, ka shiga sallah, ka yi ikama, aka yi komi, liman ya ce Allahu akbar, kawai sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin a fili fa. Ya yi fatiha, ya yi sura, aka yi ruku'u, kowa ba abin da ya dame shi, don kowa ba a masallacin yake ba. Domin me? Wani yana kasuwa, wani yana layin 'yan shinkafa, wani yana wajen 'yan nama, wani yana, ko ba haka ba? Sai da suka yi raka'a guda, sun shiga ta biyu, wani ya zo wucewa ya leko masallaci ya ce lafiya kuwa? Sai liman ya gane ba lafiya ba, sai ya tse. Yawa, shi din ma da shi aka raba, shi din ma da wata bai tuna ba.
Haka ai matsala ta faru jama'a. To yanzu wayannan ina lam yuhaddis, ai kaga wayannan ba su jarraba ba, duk gaba ɗaya ba wanda ya jarraba a wurin nan. Kaga matsala ta faru jama'a. To wannan gaskiya yana da wuya. Shi yasa ma abin da yake gaban dama aka ce gufira lahu ma taqaddama min zambi, in dai kai wannan duk zunubanka an yafe ma. In kuma ka kasa to an rage ladanka, amma dai sallan tana nan. In gane? To he mu dage jama'a. Ai ana kawo wata kissa amma ba wai tana da inganci ba ne, cewa wata rana an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata kyauta. Sai ya ce duk wanda ya sallah raka'a biyu bai yi tunanin abin duniya ba zai bashi duka. Sai kowa ya ce zai yi. To su da kasabai ba za su yi ƙarya ba, in mu ne yanzu sai a tara 100 kowa ya ce bai tuna komai ba. Kowa ya sallama ce ya shi ka an samu matsala, ce to je ka. To wai wani da ya zo shi yana tahiya fa ya kusa ya sallama, sai ya tuna yanzu an bashi wani abin sayarwa zai yi ko kuma ko zai fara harka da ya ji ma yana sallama ya ce ai ya ɓaci shi sai da ya zo tahiya. To abun yana da wuya gaskiya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama in an zo ana ba da ladan sallah zaka ga wani 9 over 10. Jama'a bai ci ba? 8 over 10, 7, 6, 5, 4, 3, 1. 1 over 10 kana jin ya ci? Sai kuma ya ce babban barawo duk duniya kana ya barawo liman, to alladhi yasriqu fi salatihi. Manzo Allah ya ce babban shugaban barayi shine mai sata a sallah. Akai ya manzo Allah waye mai sata a sallah? Ce alladhi la yutimmu ruku'uha wa sujuduha. Wanda baya cika ruku'u da kyau baya cika sujjada da kyau, to in kana neman barawo in ka same shi ka tsaya. Ma kun ji ko? Ai akwai barayin da ba sa ɗaukan kuɗaɗen mutane ko? Amma ko barayi ne. Barayin lahira kenan. Allah ya kiyaye. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i. To mun gama da wannan kitab din. Kuma da mun karatu na mu kusan sauri yake, za mu tafi gaba. A kitabus salati. Wannan zai magana akan sallah ne. At-targhibu fil adhani. Karka ce at-targhibu fil adhani. Gane ku? At-targhibu fil adhani. Wa ma jaa fi fadlihi, kwadaitarwa akan kiran sallah da abin da ya zo akan falalan kiran sallah. Kamar yadda na faɗa ɗazu, shi kiran sallah da ba a kiran sallah, amma sai aka zauna aka yi mitin cewa ya za mu yi muna sanar da juna lokacin sallah ya yi. Kowa ya kawo shawari, wani ya ce shi yana ga a hura wuta, za ka ce to ai majusawa shi suke yi. Wani ya ce a kaɗa ƙararrawa, aka ce ai arna su suke yi. Yi ƙararrawa ba tasu ba ne? Baka ji manzon Allah yana cewa raƙumin da aka kaɗa masa ƙararrawa mala'iku ba ruwansu da wurin ba? Mala'iku ba sa son ƙararrawa ai. Amma yanzu abin ya zama mana masifa har makaranti ma har da na addini ma da su muke amfani. To sai aka tafi akan haka. To da aka je sai wani yayi mafarki, a cikin mafarkin ana ce masa in koyar da kai abin da za ku yi, sai ce a koya mu. Ko sai aka koya masa kiran sallah bi tarji'in wa bi gairi tarji'in. Dan haka hadisin ya ko. Sai aka koya masa kiran sallah da tarji'i. Mene da tarji'i? Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ayi shiru, sai ashhadu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la, shine bi tarji'i. Kuma aka koya masa bi gairi tarji'i, sai kuma aka koya masa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, shi duk wanda kenan yasa masaban malikiya su suka ɗauki wancan. Amma duka mai lokacin da aka koya masa kiran sallah an koya masa wannan, an koya masa wannan. Da aka gama da safe ya zo ya ce ya Rasulullah ni ga abin da na gani a mafarki. Manzo Allah ya ce faɗi. Da ya faɗa sai ya ce ai wannan mafarki mai kyau ne, daga yau wannan shine kawai kiran sallan mu. Sai ya ce amma allimha bilalan fa innahu a'la minka sauta. Koya wa Bilal ya fi ka sauti. Shi ko bai hasada ba, ce to ai ni Allah ai ya sani ni aka sanar. Sai ya koya wa Bilal. Sai ya zama masu kiran sallan manzon Allah guda biyu ne, shahararren babban shine Bilal, ɗayan Abdullahi ibn Ummi Maktum, shi kuma makaho ne. Haka Bilal ya ci gaba da kiran sallah wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilal bai daina ladanci ba sai da manzon Allah ya rasu. Da manzon Allah ya rasu, Bilal aka ce ya kira sallah, ya ce a ya gama kiran sallah shi. Daman shi ladani annabi nan kuma akwai wanda ya sai sashi ya gani. Aka ce a babu. Ƙarshe ma ya ce shi fa zaman Madinan nan ya ishe shi haka, ba zai iya zama ba manzon Allah bai ci gaba da ma zai kore ya koma Sham. Yaje sa Abubakar, Abubakar ya ce masa a'a, sai ya zauna. Daga baya ya sake zuwa gidan Abubakar ya konkasa ya ce ni kam Da ka saye ni ka yanta ni dan Allah ne ko dan umma amfani? Sai ya ce don Allah ne. Ya ce to ka bani in isa da dare mu. Ya ce Allah ya kiyaye hanya. Dalilin fitansa kenan. To amma wata rana sai Umar ya je Sham, ya ce mutanen Madina sun ce Bilal, don Allah ka taimaka ka ziyarci Madina, tun da ka bar Madina baka sake zuwa ba. Ya yadda ya je. Da ya je kawai sai aka kewaye shahada jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ana so ka kira sallah. Ya ce ba zai ba, aka ce ai sai ka yi. To Bilal da ya fara kiran sallah, wallahi Umar ya ce famaru iya yawma izin aksaru bakin wa bakiya. Tun ranar da manzon Allah ya rasu ba a taba ganin an yi kuka a Madina ba irin ranar da Bilal ya zo ya kiran sallah. Saboda daga ya kira sallah sai an tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce daman na gaya muku. To Bilal shi mai kiran manzon Allah sallah ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka lada ne manyan mutane ne jama'a. Nan ne ake ganin lada ne kaman ba wani abu ba, ladan babba ne wallahi. Za ku ji ana.
قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. يا كوما سيماني إن أنكرا صلى رانا الجمعة واسكا كرا صلى
هذا ne. Fas'au ila dhikrillah, maza maza ku yi gaggawa ku tafi zuwa ga ambaton Allah shine sallah. Wadarul bai'a jama'a, a daina saye da sayarwa, a daina zaman ofis, a daina zuba taki, a daina acaba, a daina nafe. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه، ولو يعلمون ما في التجهير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح
لأتوهما ولو حبوا. Abu Hurairah ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu an-nasu ma fi nida'i, da mutane sun san ladan da ke cikin kazama, ladan da ke cikin kasancewan ka ladan, a zaɓe ka ladan, da ka san ladan da ke ciki. Sayyidina Usman fa ya ce ne kun gani nan da ban taɓa yin aikin haji da umara ba, inda annabi ya zaɓe ladan ya ishe ni. Yace wallahi ko ban taɓa yin aikin haji da umara ba, inda ni manzon Allah ya zaɓe a ladan, ni ladanci ya ishe ni.
To da mutum ya san mutane sun alherin da ke cikin mutum ya zama ladan wasaffil awwal, da kuma an zo sallah a same ka a sahun farko.
Domin duk wanda baka ganin shi a sahun farko ɗayan biyu ne. Manzo Allah ya ce khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha. Mafi alherin sahun maza a samu namiji a sahun gaba, mafi sharri a samu namiji a sahun baya. Mafi alherin sahun mata kina baya, mafi sharri a samu mace a sahun gaba daga ita sai lima. To a wancan lokaci su in an ga mutum a sahun baya ɗayan biyu ake ɗauka, ko dai ya je neman mata ko kuma tsoron mutuwa, don duk 'yan ta'adda gaba suke zuwa su kashe mutane. Ya gane ko? Allah kiyaye. To da a ce kowa ba zai samu ladanci ba, zai samu sahun gaba ba, sun lam yajidu, ba za su samu haka ba, illa an yastahimu alaihi, sai an yi ƙuri'a. Manzo Allah ya ce lastahamu alaihi, wallahi da sun yi ƙuri'ar. Da mutane sun san alherin zama ladan da sahun gaba ko, to da kowane masallaci kafin a cika sahun gaba sai da ƙuri'a, sai wanda ya ƙuri'arsa ta fito sannan ya samu sahun gaba. Kuma da in an zo rigimar ladanci sai an yi ƙuri'a da wani ya zama ladan. Amma saboda manzo Allah ce mutane ba san alherin ba ne shi yasa.
Walau ya'lamuna ma fi tajhiri,
Da mutane sun san mutum gaggawan zuwa masallaci kafin ladan ya zo, ana kiran sallah kana masallaci, da mutane sun san wannan alheri, lastabaqu ilaihi, wallahi da sai gaggawa sun riga kowa zuwa masallaci.
Walau ya'lamuna ma fil atama,
Da sun san alherin zuwa sallan asubahi, zuwa sallan isha a cikin jam'i, wasubuhi da asuba, la atauhuma, da sun zo sallan asubahi da sallan isha, walau habuwan, ko da rarrafe. Wallahi ko da rarrafe da mutum ya zo, na mutane ba sani ba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadisi na 79. Wa an Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a
عن أبيه أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو في باديتك فأذنت للصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة.
عبد الله دان عبد الرحمن دان أبي سعسع ya ce daga babansa lalle Abu Sa'id al-Khudri ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni araka tuhibbul ganama wal badiya. Na ganka kana son awaki da tumaki, kana son zaman kauye. Ka sa akwai irin wa'annan mutanen ko? Wani shi ya fi son dan dabbobinsa a kauye ko bayan gari gari ko waye, ka sa akwai irin wa'annan. Wani yanzu shi ka kawai cikin gari ya ce ba faufau, shi ya fi gane kawai in ya ga ka bishiyar kuka ta bayan gidansa, bishiyar tsamiya can, garafunu bayan gidansa, sabara, eh
Katangar gidansa zogale, waye wani abu da yake so ko sai kuma ka fi son kaga mene, wannan umbrella, kaga satellite, kaga waye, kaga kowa ba da abin da yake so. Allah ya mutane daban-daban. Zai ce na ga kana son wannan, fa idan kunta fi ganamika, in kana cikin
dabbobinka can, au fi badiya cika, kana can ƙauyenka, fa adzanta lis salati, lokacin kiran sallah yayi ka kiran sallah, farfa sautaka bin nida, ka doka kiran sallah da ƙarfi, fa innahu la yasma'u mada sautika, ba wanda zai ji mada sautil mu'adhdhin, ba wanda zai ji jin sautin mai kiran sallah, jinnun ne, aljani ne, wala insun ko mutum, wala shin ko meye, da dabbobi da kwari da bishiyoyi, illa shahida lahu yawmal qiyama, sai sun je gaban Allah sun ce ya Allah, wani yayi kiran sallah. Kada ka yadda kana gona lokacin kiran sallah yayi kawai kai sallah ba kai kiran sallah ba, kar ka kuskura da wannan. Kai ɗaya a jeji lokacin sallah ka doka kiran sallah kai sallah, mala'iku za su yi sahu a bayan ka, ka samu ladan jami'i. Sai ga mutum ba ruwan shi kawai ba zai kira sallah ba kawai shikenan. To ka danna kiran sallah kawai malam. قال أبو سعيد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مالك والبخاري والنسائي وابن ماجه. Sai a wani riwayin ya ce wala hajar haddutsi wala shajarun har bishiya illa shahida lahu, sai ya masa shaida. Rawahu Ibnu Khuzaimah fi sahihi wa lafzuhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu la yasma'u sautahu shajar, bishiya ba za ta ji sautin mutum ba ko wani ganye, wala madarun ko wani gini na laka wanda sauti ma baya iya bulawa, wala hajarun ko dutse, wala jinnun wala insun illa shahida lahu. Duk abin da ya ji kiran sallanka ranar tashin alkiyama, bishiyoyi da kwari da waye su je gaban Allah su ce kayi kiran sallah. Da wanda kuma aljanu da kwari da waye suka ce ya Allah, wannan ya dake ganga. Kana jin ba bambanci? Akwai bambanci. Hadisi na 80. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-imamu daminun wal mu'adhdhinu mu'tamanun, Allahumma arshidil a'imma waghfir lil mu'adhdhinina. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imamu damin, wato limami wato shine yake da lamuni, wanda shi wato kaman wani garanti ne yake da shi. Amma wal mu'adhdhinu mu'taman, shi ladan wanda mutane suka bashi amanan su ne suka yadda da shi. Kun gane? Kar ka yadda ka ha'inci mutane, musamman a Ramadan ko a lokacin sallah. Lokacin sallah bai baka kira aiki, kayi laifi babba. Malam mai Izziya da ya kawo maganar kiran sallah sai ya ce ya zama arifu sayyitun arifun bil awqat, yana da murya kuma ya san lokaci. Wani ba kawai sai kai jima sun fara kira, wannan ladani ne kake ji? Wai a jimar an fara kira a wani waje? Ko kuma sai an zo azumi, masu mata suna cikin gida su kiran sallah suke jira, lokaci yayi fa, ya ci dibino, ya sha kankana, ya sha kunu, ya sha ruwan ti, ya caka cokali a shinkafa, amma duk bai kira sallah ba. Me yasa ka kira sallah ka sha, ko kuma ka kai dibino ɗaya a bakinka ka tauna ka kira sallah? Dan kai amanan wasu yana hannunka. Ba gane? An ba shi amana ne ladan. Sai manzon Allah ya addu'a, Allahumma arshidil a'imma, Allah ka shiryar da limamai. Kan suna yawan makara, kan suna jan dogi surori, ko ba ka ba jama'a? Ba Allah shiryar da su ba? Kan suna kaza, kan suna kaza, kan suna kaza. Waghfiril mu'adhdhinina, Allah ka yafe wa ladane. Kan suna kira lokaci bai yi ba, kan su je su cika cikin su ba su kaza ba. Kaga duka kowanne Allah ka shirya da wayannan, Allah ka gafarta wa wayannan. Amma addu'a manzo Allah ya musu ba sun more ba. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihi ma illa annahuma qala fa arshada Allahu al-a'imma wa ghafara lil mu'adhdhinina. Allah ka shiryar da watan Su wa'annan ka gafarta wa'annan, ko kuma Allah ya shiryar da a wannan kenan, fa arshadallahu al-a'imma, Allah ya shiryar da limamai. A ɗaya riwayar kenan, Allah ya gafarta wa ladani. Wa an Muawiyah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu al-mu'adhdhinuna atwalu an-nasi a'naqan yawm al-qiyamah. Ladane sun fi kowa dogon wuya ranar kiyama. Ka san me yasa ka faɗi haka? Abu biyu ne. Ko dai gumi zai cinye mutane ranar tashin alkiyama, amma su saboda dogon wuya ko sun yi wa Allah laifi, gumi wuyansu zai hana gumi ba zai cinye su ba. Ko kuma a'a, sun fi kowa kyau ranar tashin alkiyama saboda kiran sallan da suka yi. Domin kana so ka ga mai kyau shine mai dogon wuya, amma an kaga wuyan mutum kamar bespa, idan la jamala lahu, wannan bai da kyau. In dai ga wuya ya kama da na bespa, to an samu nakasun kyawu. Amma dogon wuya shi yasa zaka ga ai Larabawa suna kwatanta wuya, yana kwatanta wuya in suna wake da wuyan barewa da waye. Da aka zo matar Abu Lahab da ke kyakkyawa ce, ba ana magana fi jidi hablum min masad ba. Mata in ana kwatanta, Larabawa suna kwatanta, sai ana kwatanta madaurin kunne da tsayinsa. Tsayinsa yana nuna tsayin wuya ne. Ko a yanzu mace mai dogon wuya to kyakkyawa ce. Kun gane wannan? Kenan dai ladani dai bai faɗi ba ta ko ina kenan. Rawahu Muslim wa Ibn Hibban fi sahihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqala Bilal yunadi falamma sakata qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man qala misla hadha yaqinan dakhala aljanna. Abu Hurairah ya ce ai muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Bilal ya tashi ya kiran sallah. Falamma sakata, da ya gama kiran sallah ya shiru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala misla hadha, wanda ya faɗi abin da Bilal yake faɗa lokacin da yake kiran sallah, yaqinan, yana sakanka cewa a zuciyarsa, dakal aljanna, wannan ya shige aljanna lafiya kalau. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihi. Za mu iya ci gaba ko za mu tsaya nan? Time ko? To shikenan, mun zo ƙarshen babu. In Allah ya kai mu sati mai za mu tashi at-targhibu fi ijabatil mu'adhdhin wa bima za yujibuhu wa ma za yaqulu ba'da al-adhani, in Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya. Amin amin. Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan mai tambaya ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya ce malam, ina da tambaya guda biyu. Na farko ita ce, malam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya rera karatun Alkur'ani to baya tare da ni. To malam, meye matsayin sallah mai irin wannan karatu a cikin sallah? Idan yana jan sallah sai ka ji kamar labari yake bayarwa, baya rerawa. Wannan shine tambaya na farko. Na'am, sai tambaya na biyu kuma ya ce malam, muna roƙon addu'arka da na 'yan uwa akan ɗanmu da yake ƙoƙarin sangarewa. Mun yi abun da ya kamata iya ƙoƙarinmu, amma har yanzu bai sanja ba. Abun da ya saura mana shine addu'a, Allah ya shirye mu ga baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Ya yi magana na farko cewa waɗanda ba sa rera karatu na Alkur'ani, saboda Annabi ya ce laisa minna mallam ya taganna bil Qur'an, duk wanda baya rera Qur'ani baya tare da mu. Za ka ji wani yana karatu kawai kaman nasar yake, ba rera kawai ta abun nan, ba kyau, kuskure ne. Ma'ana ana so Qur'ani a kyautata shi, ko a cikin sahabbai mai murya an fi son sa, kuma mu ma yanzu ka lura haka ne. Duk Qur'ani ake karanta, amma wanda bai da murya sai kaga in ya fara jan baki ma wani sai ya fashe da bacci kawai. Amma in wani abu ne ya challa, yanzu Malam Yahuza aka ce Malam Yahuza ya kira'a, ba ya ga mutum ya daina gengedi ba. To amma kuma ka san kowa da irin muryar da Allah ya mar. Wani duk yanda ba zai iya muryar ba, haka Allah ya halicci muryar kawai. Ka ji wata murya kaman gogen tsumma, malam abu ana ta ƙiƙi gaga, haka Allah ya ga dama yi shi. Dole kaga ba wanda ya sai canja shi wannan. Wani kuma haka Allah ya bashi murya. To kwa a cikin sahabban wani yafi wani murya. In iya yansu yake shikenan, sai ya ta ƙoƙari yayi iya abin da zai iya. Wannan Allah baya dora wani abin da ba za ta iya ba.
Shi kuma wannan yaro da ake magana ya sangarce, Ubangiji ta'ala shi yake shiryawa, Allah ya shiryar da shi. Allah Ubangiji ya shiryar da shi. Allah Ubangiji ya shiryar da shi, ya shirya 'ya'yan musulmai gaba ɗaya. Na'am. Shikenan ko? To, ka hannaye sun yawa fa. Bari in yi haka. Wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi. Amin, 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 amin. Salam. Yawwa, gaskiya kafin yayi alwala ne yake. Dama asuwaki ana yin sa ne kafin alwala. Yau in an zo sauran damun shi ai wannan madmadatu aka ce. Mutane ba sa gane. Kaga madmadatu kawai shi kuskuren baki ne. Ana yin asuwaki ne kafin a shiga alwala. Lalle ƙwarai da gaske, Allah ya saka ma da alheri. Na'am, akwai wani can nan. In na yi haka shikenan da wuya in dawo fa. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akwai wani quality ne, ko wani misali a abin da ya shafi shekaru ko tufa ko waye da yake qualify mutum ya, saboda wani lokacin sai ga akwai space, ana so wani ya shigo, sai ga an domin ya canza ko wani na kasa a cikin shi. Yana ƙoƙarin shiga ma space a cikin.
Yawa, shi abin da sahun gaba manzon Allah ya ce, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Lalle sahun gaba ulul ahlami baligai, wan nuha kuma masana, su aka fi so. Manzon Allah ya faɗi wannan. Amma sai wasu malamai kuma suka ce shi sahun farko lil mutaqaddimi, na wanda ya fara zuwa ne, dan abu ne na falala. Haka wanda ya fara zuwa shi yake sahun gaba. Amma dai santan liman kam shine ulul ahlami wan nuha. In dai santan liman ne, ka samu baligai ne waɗanda dai in an janyo su ba za su bi liman ko kuma su shiga kokowa da shi ba. Yi gaskiya ne ai. Mun taɓa muna sallah da wani, muna santan liman, alolansa ta warware, he liman ya janyo shi. Daman ƙato ne. Wallahi sai nuna wa liman ba zai je ba. Liman ya ja ya ji kamar yana jan bulok. Kawai liman wallahi sai ya sake shi ya tafiyarsa. Shi kuma ya nuna ni kuma ni zai tura ni in je. Sai ni ma na nuna masa ba zan je ba. To da ke ƙato ne, kaga haka? Wallahi haka da ƙarfi ya ɗauke ni, da ya kai ni ya aje, sai da daga baya ya ce, "Allahu Akbar!" Wanda kaga na zama limamin dole, ya zama ladanin dole kenan. To kaga dama in santan liman ne a samu yana, amma sauran waje na wanda ya riga ya zuwa ne. Yau ba a cika so gaskiya mutum yana sahun gaba zo a fidda shi ba. Su wayanda suke son falalan su yi gaggawa so su zo su shiga sahun gaba. Ina fata jama'a mun gane. To na'am, daga kai sai kai sai kai mu tashi nan Allah dina. Kwarai da gaske ma kuwa, sosai ma kuwa, sosai. Na'am, daga wannan sai na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A wannan wuraren, ratan su tsakanin su da masallacin yana da nisa. Suke gina irin musalla. Lokacin sallah ya ba sa kiran sallah. Su shiga. To da muka tambaye su, wai suka ce mana wai mazhabar mu ta nuna musu cewa in waɗansu sun kira sallah ya wadatar, su ba ya sun kira. Malam, me ya halatta?
A'a, za su kira sallah. A jeji ma ka ce ka kira sallah. Dama in ba su kira ba, ai sallar su ba abin da ya shafi sallar su. In ba su kira ba, sallar su ta yi. Amma ana nuna falalan sallan ne, falalan kiran sallan ne da kuma falalan shi ladani din. Da haka in dai za su tsaya za su yi, da mutum ɗaya ma zai yi kiran sallah, to su da suke sallah a musalla za su kira sallah. Na fata gane. Wannan shine. Na'am. Wa alaikum salam. Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Amin, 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 amin. Allah ya saka da alkhairi.
Tambaya na nan akan addu'a ne. Shin akwai bambancin in ka zo yin addu'a ka ɗaga hannu da wanda baya ɗaga hannu? Akwai bambanci ne?
Eh, Ita addu'a duka kowace ce akwai daga hannu. Kowace addu'a ce akwai daga hannu. Daga hannun kashi biyu ne, akwai na haka, akwai na haka. Eh, mutane ba su da manzo Allah yana addu'a haka ai. Ya gane, akwai na haka. Duk abin da manzo Allah yake nema na alheri, addu'an haka ne. Duk abin da yake nema ya juya yana sharri ya koma alheri, addu'an haka yake yin ta. Haka ya sha yin addu'a mambari a haka in wani bala'i ya faru, kamar Allah ya juya abin ya koma alheri. Kamar yadda kaga a roƙon ruwa akan juya riga, to yana juya hannu ya addu'a. Amma duk yawan mutane kaga ba a yin wannan kuma. Amma ɗaga hannu yana nan. A shafawa ne kawai aka yi saɓani. Duk hadisin da ya zo ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa, za a shafa. Duk hadisin da bai nuna ya shafa ba, za a shafa ba. Kawai shine wajen kwanciya, wajen waye, wajen waye, wajen waye, wurare da dama duk manzon Allah ya shashafa. To duk wajen da kuma aka samu irin mambari ko wani abu yayi wata addu'a haka bai shafa ba, to ba za a shafa ba. Kawai shikenan. Na fata ka gane. Allah gane daga kanka fa, don Allah wani ya ce kar wani ya sake daga hannu. Na.
Kiran sallar nan kaman gurin tafiya. Irin wata tafiya wani gurin ka je akwai lokacin sallar ma fa mai wuce ma sai ake na kallon mu. Da cikin gida na fitowa. Mai kan abuwa na sauka. To ai wannan.
Eh, ina dai ba duka.
A ba duka.
Ha, kira sallah kawai malam. Akwai wani daga cikin matasa, ina ga ko ɗan gidan Alhaji Habibu Gado da masu ko wani in ba na manta ba. Azza daga America airport. Eh, ɗayan ya ce masa, ka gani na yau zan kira sallah a nan. Ya ce ka kira ba ka tsoro. Kawai da ya dubi gabar ya watso ta kawai. Ya ce ko mu kama sallah. To abun mamaki, sai da aka samu dogin sahu guda biyu wanda suka zo suka bi su sallah. Ko wanda ya ce musu komai, ka san daman can ƙasar yarci ne. To kaga yanzu a wajen da su nuna addinin su yi. To da haka in dai ba duka za a yi ba, watso ta kawai. In kuma za a yi duka, sai ka yi shiru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwa Allah ka tsare mu. Akwai ɗaya daga cikin yan uwan Malam Ibrahim, sakatare ina ga na kwamitin wa'azin matasa ko, ya samu karuwa na shago. Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki, Allah ya sanya albarka a ciki. In shago ɗaya ne, Allah ya sa ya koma double, daga double ya koma ɗakin, ya ƙara ɗakin, ya ƙara ɗakin, ya ƙara ɗakin, ya ƙara ɗakin. Mu ji wani branch, mu sake jin wani, ya fita daga jihar Gombe ya tafi Kano, ya wuce Abuja, ya yi ƙasar waje, arziki kan arziki. Wannan auren Allah mai sauƙi ne. Allah ya sanya albarka cikin wannan abu. Wannan yaron da aka nemo ake buƙatar addu'a, Allah kai ne mai shirya, shirya a hannunka take, ba hannun iyaye ba, a hannun kowa ba. Allah ka shiryar da shi, Allah ka dawo da shi kan tafarkin daidai. Duk wanda yake da yaya irin wannan, Allah ka shiryar da su. Wanda yake da mata irin wa'annan kangararru, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, kowa ana yana da buƙata ta alheri, Allah ka biya masa. Kowa yana da damuwa da ta dame shi, Allah ka yaye masa. Wanda suka yi tasisin masallacin nan, Allah ka musu rahama. Mu kuma da muke da sauran rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.